Irin su Shehun Borno, Shehun Bama da sauran manyan sarakuna da suka halarta, jagororinmu, attajirai, yaranmu da manya wanda suka taimaka a filin da masu niyyar taimakawa na gida da na waje, gaba ɗaya na gabatar da addu'ar godiya. Allah ya tabbatar mana da wannan kyakkyawan niyya, ya sa mu kammala wayannan abubuwa, ya karɓa, ya sa mu wa junanmu barka barka a gidan aljannar Firdausi da rahamar Ubangiji. To mun zauna mun zaɓi sashi daga cikin 'yan uwanmu abokanan ayyuka, kowanne bayan lura da irin kyakkyawar niyya da aiki na gaba gaɗi don ɗaga musulunci a kowane mataki mutum yake. To muna da yawa ƙwarai da gaske. To amma tun da za a ba da aiki, wasu sashi su riƙe nan, wasu sashi su riƙe nan, muna farin cikin gabatar mana da waɗanda muka sa su zamanto 'yan kwamitin wannan aiki na ginin masallaci, makaranta, ɗakin taro, ya zama wata cibiya ta musulunci, Islamic Center ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda muka yi ta a nan Abuja, muke kan gina ta. To wayannan 'yan kwamiti su ne mutane guda 15 kamar haka. Shugaban kwamitin gaba ɗaya shine Dr. Aliyu Modibo Umar, sannan kuma ga wakilai kowanne da zai zo ya ba da gudunmawa ta wannan aiki. Na gaya muku dai tun ranar fara abin shekaru 7 da suka gabata da sunansa a ciki. Sannan sai Dr. Ahmad Adamu Mu'azu, tsohon gwamnan jihar ainihin Bauchi, wanda kamar shugaban kwamitin, da shi da mahaifi da mahaifiya duka ahali suna ne 'yan izala, wanda kuma ko dare ko rana a kowane mataki ba sa wato ɓoye matsayinsu na wannan ƙungiya, kuma aiki na taimakawa addini wanda ni na san yayi. Yanzu akwai ranar da zan kira jama'a zuwa buɗe asibitin sunna wanda muka gina, wannan bawan Allah da gwamnan Zamfara da sauran ire-irensu su ne ɗiban fari wajen wannan aiki. Yanzu yana cikin wannan 'yan kwamiti. Akwai Malam Nuhu Ribadu, wanda tsakanina da Allah iya sani na, wannan bawan Allah mutum ne wanda yake ya yarda da tsarin addini na musulunci da kuma wannan tafiya ta sunna, kuma Allah kaɗai ya san iya shawarwari na gari, musamman a fagen da yake bi da na samu, kuma ko dare ko rana, ran da buƙata ta gifta ta neman ya zo, to ba gudu ba ja da baya, gaba na gaɗi nake neman sa, kuma yana yi. Yana cikin 'yan wannan kwamiti. Sannan da mataimaki na Waziru Sidikin, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, wanda tun farkon tafiyar ƙungiyar nan muna tare, aka zo aka sami shani na ɗan adam, rashin jituwa har tsawon shekara 20. Lokacin da Allah ya nufe ni da kira a dawo mu kama hannu mu tafi mu aiki dan Allah, yana jagorancin waccan tafiya kafin a haɗu. To ya taho ya karɓa tsakani da Allah, sai ya zama na yi dace shawarwarinsa da juriya ayyukansa da gaba gaɗi na agadini ya ci gaba yana ciki. Sannan da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. To watakila wani ya ce min ina Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir? Duk yanzu suna bakin wani aiki wanda ya shafi tarjama ta Alƙur'ani mai girma da malamin malaminmu a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya yi, wanda su suka zauna suke daɗa tsara yadda abin zai daɗa fitowa, rubutun da gabatarwar ta dace da zamani, wanda kuma Shi tsohon gwamna na jihar Bauchi, Gwamna Ahmad Ma'azu, shi ya ɗauki wannan ɗawainiya. Saboda haka yanzu suna waje suna gabatar da wannan aiki, shi yasa ba a gansu a nan ba. Sannan sai Sanata Babayo Garba Gamawa. Faɗi tashi da muka yi da wannan bawan Allah a fagen yayata wa'azin musulunci da ba da gudunmawa don karo-karan ɗaga shi da zama cikin tsari da mutunci, duk ina ɗaya daga cikin abubuwan da aka duba ya zama ɗan kwamiti. Sannan kuma sai ga Alhaji Labaran Kane Kanar Jega, wanda tun ranar tafiya neman wannan fili da shi aka yi ta faɗi tashi muka je neman a samu wannan gurin, kuma Allah ya nufa shi minista ya tabbatar aka bayar. Sannan sai ma'ajinmu na ƙasa, Alhafiz Malam Bala Yusufu, wanda Allah ya ba shi amana da gogewa da aiki na gaba gadi, yana cikin membobi na wannan aiki. Sai Malam Muhammad Muhammad Abubakar, sakataren 'yan agajin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa gaba ɗaya, wanda tun da jajayen sawunsa, wato duk ayyuka da za a yi na ci gaba sai an haɗa da shi, don Allah ya mar baiwar basira da gaskiya da amana. Sannan kuma sai na 10 shine Malam Ibrahim Duguri, shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wanda tun lokacin yana nazarinsa a ƙasar Sudan, in mun tashi raba tafsiri na maluma na ƙasa da ƙasa, yana ɗaya daga wanda muke turawa can. Sanadin wannan kuma ya yi aiki, mun je mun tafi da shi wata jiha mai Yurno, wanda sakamakon zuwan wannan gari har an gina makaranta wanda gwamnatin Sudan yanzu ta mayar da sashin university a wannan guri. Saboda haka na san shi mutum ne wanda yake mai himma. Sai Ustaz Nasiru Abdulmuhyi, shugaban majalisar malamai na jihar Filato, wanda kowa ya san inda duk ka gan mu tare kamar alif da lam, saboda wato haɗuwa ta addinin musulunci, ko mutum ne mai ɗa'a da biyayya da juriyar aiki. Sai kuma Architect Bashiru Othman, wanda yake a sashin nan nasu yadda Allah ya ba su basira da ayyukan da suke mana a ƙungiya na ofis a lokacin da suke wannan mataki da wancan, ba ma ganin wani tasku ko wata damuwa a ciki. Aka zaɓo su da wayannan nagarta ta wayannan bayin Allah, aka ce su zo su ɗauki wannan aiki. Sai kuma Dr. Shu'aibu ɗan wanka, wanda yake gogaggen lauya ne kuma lecturer ne a jami'ar Jos, yanzu kuma yana National Assembly a nan Abuja a wajen a aikin da yake yi. Mafi abin da ya sa muke kiransu gaba gadi, sanin cewa a duk inda wayannan bayan Allah suke ba sa ɗaukar wani abu na duniya ya mantar da su lahirarsu. So da kan an ɗora musu aiki, ranmu gaba gaɗi muke ji cewa insha Allah za a ci nasara. Sannan sai Injiniya Safiyanu A. Bage, wanda shi a nasa fannin irin karo-karon da yake bayarwa don ɗaga addini da tarihi na gaskiya da amana, yana ɗaya daga cikin abin da aka duba aka sa. Sai Honorable wato Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda yake shine sakataren wannan kwamiti, ɗan izala ne da siyasar da yake da komai, bai taɓa wato ƙyamar a bayyana matsayinsa na addini ba a ko'ina yake. Na taɓa yin rubutun gabatar da wani abu da zan yi a America wanda ban samu daman zuwa ba, shi na baiwa takardar don ya je gabatar saboda tsabar amincewa. Don haka duk mutanen da kuka ga mun gabatar da su, a iya ganewa ta mutane ne na Allah, wanda kuma da ikon Allah za su yi aikin Allah, kuma Allah ya ɗaga su ya nuna wa duniyar musulmi cewa su fa aka kira don wannan aiki. Kuma muna Allah, yadda ka naɗa su, ka ɗaga darajarsu, Allah ka rayar da gidajensu, ka ƙarfafi mutuncinsu, ka sa su yi aikin da zai rayar da addini. Ubangiji, ka sa da mu da su gaba ɗaya mu ci gajiyar waɗannan ayyuka gobe ranar tashi alƙiyama. To wannan abu ne ake gabatarwa, ba wani dogon jawabi ba ne. Na roƙon Allah ya taimake mu gaba ɗaya, kuma do wanda suka fuskanta game da wannan aiki, cewa muka yi su yi ta aikin gaba ɗaya har ranar kammalawa da ikon Allah, hanyar da za su iya faɗaɗa gurin da gina shi su bi, hanyar da za su iya taimakawa su nemi a taimaka duk su bi. Duk wanda suka fuskanta don wannan aiki, to tsakani da Allah da bakinmu da amincewarmu, kuma a yi musu komai gaba gaɗi, masu amana ne. Ina roƙon Allah ya ƙara mana imani, ya hana mu ganin baƙin ciki na duniya da na lahira. Ƙasarmu ta Najeriya da muka damu da ci gabanta da ilimi da kyan hali da riƙon amana, Allah ya zauna mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Halin da ake ciki na haƙula ta Hausawa, Allah ya canja mana shi zuwa ga hali na aminci da lafiya da zaman lafiya. Kuma duk waɗansu mutane da suke da wasu damuwa da juna, ina kira da sunan Allah a ɗauki yafiya da haƙuri da mayar da addinin Musulunci shine manufa ta gaba. Mu zamanto mun yi abin da wannan ƙasa tamu za ta zauna lafiya, za a ci gaba, za a yi tarbiyyar mutane da gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari da juriyar aiki da gudun zaman kashe wando. Allah ya tausaya mana gaba ɗaya, dukkan abin da yake na kusakurai ya yafe mana, ya mana baiwar haɗuwa a gidan aljannar Firdaus da rahamarsa, mu wa junanmu barka barka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil